Masu kallo da masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na Hausa Ba Dabo Ba, wanda kuke kallo daga da kuma sauraro daga tashoshin Muhasa TV da kuma Muhasa Radio tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Ku biyo mu domin kallo da kuma sauraron abin da shirin namu ne ya ƙunsa. To madalla masu kallo da masu sauraro, kamar yadda aka sani, shirin Hausa Ba Dabo Ba yana nazari ne dangane da abubuwan da suka danganci harshen Hausa, inda kuma muke gayyato masana domin su yi mana fashin baƙi dangane da abubuwan da suka shige mana duhu. Kuma kamar yadda aka sani, ko kuma idan za a iya tunawa, a makon da ya gabata mun ta bayani ko kuma mun fara shimfiɗa dangane da abin da ya shafi adabin Hausa, inda kuma har muka shiga muka ga nau'in adabin baka, kuma a nan muka tsaya. Gashi kuma cikin ikon Allah a yau ma muna tare da Dr. Ɗanlami Bala Gwammaja, wanda zai ɗora akan wannan gudunmawa da yake ba mu. Dakta, barkanka da shigowa.
Malam Hassan, barka ka dai.
Yauwa, da fatan ka zo lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
To gashi dai kamar yadda na gabatar cewa a makon da ya gabata mun tsaya ne akan adabin baka na Hausa da kake ta mana bayani a kansa. Me za ka ɗora?
To alhamdulillah, in ban manta ba a shirin da ya gabata muna magana ne akan tatsuniya a matsayinta na madubin al'adar Bahaushe da kuma amfaninta ga Hausawan. Wanda in ban manta ba har muka ce ainihin ita tatsuniya ita ce masu nazari sukan ce makarantar farko da Bahaushe yake sa ɗansa a ciki. Har ma na ɗan kawo wasu misalai na da farko dai tana sa nishaɗi.
Gaskiya.
Sannan tana koya ɗabi'u masu kyau, tana kuma nuna yadda ake yin gyara ga waɗanda suka yi kuskure. Misali har na kawo inda aka nuna cewa sarki bai kyauta ba, ya kauce hanya wajen neman auren Tigitse, ga abin da ya biyo baya na rashin jin daɗi. Wanda na ce wataƙila da ya bi matakan da ya kamata ya bi wajen neman auren Tigitse, da haka ba ta same shi ba.
Gaskiya.
To har yanzu dai za mu ɗan ƙara yin bayani akan tatsuniya saboda kaga akwai abubuwa da ya kamata mu riƙa kalla dangane da adabin nan. Kamar yadda a lokacin da muke yin ɓangaren harsuna muka yi magana cewa ɓangaren harshe muka yi magana cewa akwai waɗanda suke ganin cewa har yanzu adabin Hausa baya ci gaba. To kaga sai mu riƙa yin nazari muna kallon yaya za a yi to mu ma a ci gaban nan da aka ce baya yi, shi mu ma adabin namu ya riƙa ci gaba. Wane ɓangare ake kallo ake ganin cewa kamar adabin mu baya ci gaba? Ka zo ka ce tatsuniya. Tatsuniyan nan kamar yadda na faɗa ana yin ta tun iyaye da kakanni. Amma ba haka kawai fa ake yin ta ba. Tana da asali, tana da muhimmanci kuma tana da amfani. Kamar yanzu mutum Bahaushe za ka ji an ce to ta zo mu ji ta. Ta zo mu ji ta, eh wannan magana taka ai ta zo mu ji ta ce. Ana nufin ƙarya ce.
Ko zuƙi ta malla ce.
Yauwa, ko zuƙi ta malla ba ta da wani muhimmanci. Amma kaga kamar ba a yi wa adabin Hausa adalci a nan. Ah to da ka ce ta zo mu ji ta, to kana nufin ta dai ta zo mu ji ta magana ce ta tatsuniya ko? Za a ce ga ta ga ta nan ga ta nan ku sai a ce ta zo mu ji ta ko? Ma'ana muna saurare. To ƙirƙirarren labari ne kamar yadda na faɗa. Ba lallai ya faru ba ko kuma ce ba bai ma faru ba. To amma bai kamata a ɗauki ta zo mu ji ta ta zama komai za a riƙa cewa za a riƙa siffanta shi da ƙarya ba har da tatsuniya. Saboda ai daga tatsuniya aka ɗauko ta zo mu ji ta. So da Allah a dinga yi wa adabin Hausa nan musamman na tatsuniya kallo na fahimta, kallo na adabi, kallo na cewa maƙunshi ne na al'adar Bahaushe. Kuma kamar yadda na ce gaskiya makaranta ce. Makaranta ce in the sense that akwai tatsuniyar da in ban manta, na manta sunanta. Akwai wata mawaƙiya a kudu ta ɗauka ta waƙe ta, ta mai da ita waƙa.
To
A lokacin da ina jin Gizo wani abu da ya yi na rashin kyautawa ko bashi ya ci ne ko wani abu na manta. Sai ce da matarsa in an zo ki ce ba na nan. Sai suka zo kamar yadda ya tunani za a zo neman kuɗi. A Gizo ya ke ƙoƙe ina Gizon yake? Ta ce kai bai dawo ba, ya yi tafiya tun watan shekaran jiya bai dawo ba.
Bai dawo ba.
To kuma ka san Allah ya haɗa jinin ɗan adam da kiɗa. Mutanen nan sai suka zo da kiɗa kamar sun sani. Sai suka ɓalle da kiɗa suna kiɗa suna kiɗa da daɗin kiɗa ya taɓo Gizo kawai sai ya fito ya ce gani zaki ce gani zaki ce ban dawo ba kai mai kalangu sa mini kiɗa na yi rawa.
Ban dawo ba.
So daga ƙarshe mawaƙin suke cewa, to yara, ban da ƙarya a je makaranta. Kaga na manta sunan mawaƙiyar gaskiya, amma ta ita ta waƙe wannan tatsuniya, ta mai da ita waƙa.
Kuma mashahuriyar waƙa ce.
Ƙwarai kuwa, ka santa ko?
Na san ta.
Very good, yawwa. So kaga wannan a hanya ce ta yadda za a inganta ko za a ɗago ko kuma za a ainihin fito da amfanin tatsuniyar kuma a rungume ta a zamanance. Kiɗa ne dai yanzu matasa suna son kiɗa, kuma Allah ya sani kiɗan nan kamar yadda nace yana da alaƙa da jinin ɗan adam. Sai dai malamai su yi mana fashin baki ko kuma sharhi wanda irin kiɗa ya kamata mu dinga ji.
Gaskiya ne.
To a ƙarshe ta ce ban da ƙarya a je makaranta. Ka ko ba komai a wannan tatsuniyar ai an nuna cewa ita ƙarya ba ta da amfani. Ko?
Sosai.
Ƙarya nan da Gizo ya ce a ce baya nan, to an yi wata dabara an zaƙulo shi kuma da kansa ya zo ya nuna kansa.
Ta hanyar kira da kiɗa.
Yauwa, yauwa. To kaga komai mutum zai yi in yi gaskiya, ƙarƙari a yi maka faɗa in ba daidai kai ba. Ba za a kashe ka ba. Kai in ma na kisan ne dai ba dai an maka hukuncin ba.
Gaskiya ne.
To abu kaga ƙarya ba ta da kyau. So akwai darussa da dama da ake samu a cikin ainihin ita tatsuniya ko ma wace iri ce. Kamar yadda na gaya ma, na manta yawancin tatsuniyoyin Hausa, amma da zan iya tuna ko da 10 ne daga cikin waɗanda na sani ina yaro. Ai da darussan, wallahi darussan suna da yawa.
Da an sha labari.
Zai wahala ka ji wata tatsuniya ta Hausa ba wani abu da take koyawa, ko ga manyan, ko ga yaran, ko ga wani wanda ake ganin shi mai iko ne sosai, ko talakan ma. Misali shi kansa zamantakewa auren nan, mutumin nan da ya nuna bambanci tsakanin mowa da bora, duk wani laifi ake jibgawa Bora da 'yarta.
Bora.
Kaga daga ƙarshe Allah ya nuna musu iyakarsu su ɓangaren zalunci. Kuma ka magana ce cewa to duk wanda ya zo ƙarshe a harkar zalunci nadama ce. Allah ya sa yawwa, in nadaman nan ta yi, kaga mutum ya dawo ya zama na kirki, ai tatsuniya ta yi amfani.
Ƙarshensa ba zai kyau ba.
So ba za a ce mata ƙarya ce irin mutlaƙan ƙarya da za a ba ta fassara a addinin Musulunci ba. Zai fi kyau a ce masa ƙirƙirarren labari maimakon a ce ƙarya.
Fasaha ce.
Fasaha ce. Fasaha ce. Kai Bahaushe baka zo ka buɗe aji ka ce ku yara ku zo in koya muku kaza da kaza ba, amma ga ta a gida makaranta.
Kuma da a ajin ne ba lallai su ba da hankali haka cikin
Ai duk wani abu da ka zo ka taskance mutum kana koya masa wani abu, to akwai abubuwa da dama wanda gaskiya sai ka ɗan matsa masa, amma tatsuniya ba wata matsawa. Hanya ce ta koyan darasi na rayuwa, ta koyan rayuwar kanta cikin sauƙi, ba kuma matsala. Kuma za ka gan ana musu wannan duk da cewa da daddare ne sun ci abinci lokacin koyaya aka samu ɗan taƙi tsakanin cin abincin, za su iya bacci zai iya kama su, amma in ana tatsuniyar ba sa baccin saboda suna jin daɗin labarin da ake yi ko duk labari yana da amfani.
Kuma yana ƙara buɗe musu ƙwaƙwalwa da iya fahimtar zance da kuma iya mayar da shi.
Ƙwarai kuwa.
Tunda yaran in sun ji su ma wataran za ka ga sun haɗu a junansu, wane ya ce zan koya, zan yi mana tatsuniya da sauransu.
Ƙwarai kuwa. Ai to dama ka san ai kamar transition ne ko koyo ne daga wannan zuwa wannan, daga wannan al'umma zuwa wata al'umma. Misali ko da a shekaru ne ma. Kaka ta yi sun ji in aka zo makaranta in baka manta ba, mu dai a lokacin mu ana cewa waye zai mana tatsuniya. Kaga inda bai zauna ya ji a can din ba, tunda lokacin ba lallai ka samu tatsuniya a rubuce ba. Daga baya an rubuta tatsuniyoyin Hausa na gargajiya, to amma ba lallai ba ne ya zama ka samu wannan littafin. Mutane za su zo su riƙa bayar da tatsuniyar a makaranta. So in ba dan ya zauna ya ji din ba, kaga ba zai ji ba.
Gaskiya.
Yauwa, wannan shine.
Masha Allah.
Yauwa.
To Dakta, bayan tatsuniya, me za mu taɓa a wannan adabi baka na Hausa?
To kafin mu taɓa wani abin daban, na ɗauka ma ko za ka ce da ni to yaya matasan yanzu za su ci moriyar tatsuniya ko su samu kuɗi da ita?
Au, za a iya yin hakan?
Eh mana. A me zai hana? Su je su binciko tatsuniyoyinmu da ake da su, akwai dogaye akwai gajeru. Harkar nan ta wallafe-wallafe wacce ka gyara mun fassarar da nake jin content creation ɗin nan, za su iya cin moriyar ta nan. Tatsuniyar ta Gizo doguwar tatsuniya ce wacce take ƙunshe da abubuwa da dama. Akwai yaƙe-yaƙe, akwai nuna sarauniyar kyau ko akwai irin waɗannan abubuwa, ko ba haka ba?
Sosai.
Yauwa, akwai kuma dangantaka tsakanin talaka da sarki. Duk abubuwa ne wanda za a iya taya to yaya za a kalle su, misali a fitar da wani fim. Ko da ba ma ordinary drama da muka san drama ba, irin wasan kwaikwayo, fim ma sosai zai iya fita daga tatsuniyar ta Gizo. Duk tatsuniyar namu za a iya fitar da waɗansu abubuwa da za su zama an zamanantar da su, kamar wannan matar da na ce maka ta yi ta waƙe ɗaya tatsuniya ta sa ta a waƙa. Ko wannan mutumin, wannan akwai wannan da ya yi wata waƙa ta mata iyayenmu ne su ɗin nan. Kaga shi ma wannan waƙar Hausawa ce ko asalin ta bara ce ma. Almajirai ne suke yin wannan barar.
Sai mai da ita waƙa, kuma da dai mata waƙar sai ya zama ana sauraron ta fiye da yadda ba almajirai suke bara. To kaga irin waɗannan hanyoyin ana bin su, za a zamanantar da su, za a karɓe su, duk da cewa na da ne, na baka ne ma, ba rubutattu ba ne. Amma akwai hanyoyin da za a dawo da su mainstream waƙoƙi wanda suke tashe a yanzu. Na farko, an farfaɗo da al'adar. Na biyu, darasin da ake cewa suna sun sake dawowa. Sannan in ma wani magana ce ta neman kuɗi, duk za su shigo. Ko ba haka ba?
To irin waƙoƙi fa na daka, na wane ne da sauransu?
Ok, kamar yadda na gaya maka.
Surfe, na niƙa.
Eh, kana so mu dawo ɓangaren waƙoƙi kenan.
Su kansu ina ganin su ma za a iya zamanantar da irin waɗannan.
Da yawa ma kuwa. Ai misali yanzu, yanzu mun kalli kamar ƙagaggun labarai kenan ko, wanda muka yi amfani da tatsuniya. Kaga wannan a ɓangaren bayan tatsuniya akwai irin da irin wannan su abin da suka kira masanan tarihihi da sauran irin wannan abubuwan ko. To in ka zo ɓangaren su almara yau, kaga duk suna wancan ɓangaren ƙirƙirarrun labarai ne yauwa.
Su almara su
To in ka zo kuma ɓangaren waƙoƙi, to nan ma kaga akwai fasaha da dama sosai a cikin waƙoƙi. A waƙoƙin kasan kala kala ne. Na farko akwai waƙoƙin da suka keɓanta ga yara maza ko mata. Akwai waƙoƙin da suka keɓanta ga mata kawai, wanda suke a gidan aure, wanda suke yin su lokacin da suke daka ko suke niƙa. Ka san da niƙa ake yi, yanzu za kamar markaɗen tattasai ko abin nan, ba inji ake kaiwa ba, sai a yi da dutsen niƙa ko Ko kuma ma dakan ma, in za a daka ko tsaba ta koma gari kamar dawa, ko za a sirfe, to duk akwai waƙoƙin da suke yi a wannan yanayin.
Dutsen niƙa. Ko lugude.
Ko lugude, yauwa, lugude. Ai ka san lugude ko?
Ah, sosai.
Yauwa, to ko shi ɗin. To kaga aiki ne, amma dan Bahaushe ya sama wa kansa sauƙi, musamman matan in sun tashi sai su kawo wani abu da zai ɗan sa su nishaɗi, sai a shigo da waƙoƙin ana ɗan yi. Aiki ne mai wahala ana yin sa, amma ana yi da waƙa, kaga abin zai Yauwa, ana ɗebe kewa.
Yana ɗebe kewa.
Sannan kuma wani lokacin sukan yi amfani da waƙa wajen irin gyara wa abokiyar zama zama a gida gidan miji ko wata za ta zo tana waƙa, wata ba in abin ya motsa musu, ba wai niƙan ne ko dakan ne lalle kama za a yi ba, amma sai a ƙirƙiro shi, sai a ƙirƙiro shi.
Don a isar da saƙo.
Ana ɗan tura wata magana.
Ɗan habaice habaice.
Yawwa, ana yi ƙwarai, ana ɗan yi. Ita kuma tun da ka san duk al'adar su sun sani, ɗabi'a su ce, duk wacce ake wa ita ma ta sani. Ita ma in lokacin ta ya zo za ta yi, ita ma za ta rama.
Ba duka ba zagi.
Ba faɗa. Ku yara na gida ba lallai ba ne kusan ana rikici tsakanin mai wannan da yau wance da wance.
Wance da wance.
Amma su a juna su faɗa suke fafur a lokacin. Amma ku yara ba ku sani ba. Kaga ta wannan hanyar za su yi abin su gama har ma su shirya ba tare da an zo an gwara kan yara ba. Maimakon hayaniya a zo a yi ta hayaniya tsakanin uwar gida da amarya watakila ko da wane ne, 'ya'yan su zo su ma su taking sides ko uban. Ka gane ba, za su zo su yi abin su su gama.
Cikin hikima da kuma azanci.
Yauwa. Yauwa. To kamar yadda kan mu tsallake da yawa. Waƙoƙi kamar yadda na faɗa akwai na mata, akwai na maza, akwai na yara, akwai na manya. Sannan kuma manya-manyan rabe-raben waƙoƙi akwai wanda ake cewa da makaɗan jama'a, waɗanda suke wa mutane haka na gari waƙa. Kamar waɗanda za su yi wa attajirai ko wani mai wata hikima ta musamman ko wani aiki da ya burge su ko abinci. Ka gane ba, ko wata halitta ko dai wani abu. To wannan ana kiransu makaɗan jama'a. Sannan kuma akwai waɗanda suke wa sarakai waƙa, ana kiransu makaɗan sarauta. Su iyakacinsu kawai waƙar su sarakai kawai suke yi wa.
To Dakta, za mu dawo. Masu kallo da masu sauraro, kada a sha'afa dai ana cikin shirin Hausa Ba Dabo Ba daga nan tashar Muhasa TV da kuma Muhasa Radio tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse, inda muke tare da Dr. Ɗanlami Bala Gwammaja daga makarantar wato Kwalejin Shari'a da Harkokin Addinin Musulunci ta Aminu Kano da aka fi sani da Legal. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin zai ɗora.
Yaro in ta kama salon magana haka yi ce tsare tsara.
Tabi tsarkane tsara ka tsayin tsane tsari tsabo ga tsamiya.
Tabi tsarkane
tsara ka tsayin tsane tsari tsabo ga tsamiya.
Tun kuɗa tunku cikin tukar rukuɓu tu kuɗin tumba ya tubus.
Tun bata koyo da ke da tabo da tabo da tabo da ya tubus. Gwamnan giwa uban gala ma da kan buge jimi. Karshe ga madu na mai gandi kaya uban zagi.
To madalla masu kallo da masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Hausa Ba Dabo Ba. Kuma kamar yadda aka sani, muna tare ne da Dr. Ɗanlami Bala Gwammaja da yake mana bayani dangane da adabin baka na Hausa. Wanda a daidai wannan lokaci kuma gashi mun dawo, Dakta zai ɗora.
To, kamar yadda kai bayani, ɗorawa ya kamata mu yi ko? To bari in ɗauko wani ɓangare wanda zai fi mana ɗan sauƙi dangane da yanayin waƙoƙin nasu da kuma waɗanda suke wa waƙar. Su ne makaɗan sarauta. A tsarin makaɗan sarauta yadda yake, a yadda na fahimce shi daga karance-karancen da na yi da kuma koyarwa da aka yi mun, mutum yakan zama makaɗin sarki wane, zai je ya gabatar da kansa ga wannan sarkin, yana so ya zama makaɗinsa, in sarkin ya amince shi kenan. To in haka ta faru, to ba zai yi wani kiɗa da waƙa ba. Wannan sarkin shi zai yi wa. Damar da yake ta yi wa wani kiɗa da waƙa sai in sarkin nan ya ba shi izini. Zai iya wani attajiri ko wani basaraken.
Wato kamar dai ya zama ya taƙaita kansa ga wannan.
Ga wannan sarkin, yauwa. To shi kuma sarkin in ya sami irin wannan makaɗin, to duk wata ɗawainiya tasa tana kansa. Shi zai kula da shi da iyalinsa da yaransa, abinci, sutura da sauran 'yan buƙatu wanda ba a rasa ba. Duk da cewa shi ma dai makaɗin ba zai rasa ɗan abubuwan da zai na taimaki kansa ba dangane da ɓangaren rayuwa. Amma komai na sarkin, komai nasa kai ya koma kan sarkin. Shi kuma zai tabbatar da biyayyarsa, ba zai yi wa wani sarki ko wani mutum waƙa ba sai da izinin wannan sarkin nasa. Daga cikin irin wannan makaɗan muna da Narambaɗa, muna da Sa'idu ɗan Narambaɗan kansa, muna da Ɗan Ƙwairo, muna da wannan,
Sarkin Taushin Katsina.
Sarkin Taushin Katsina. Yauwa, na Kano nake so na tuno. Ya salam. To, na manta na Kano nan. To, mu Yauwa.
Da su Sarkin Kotso. Na Kano.
Yauwa. To, duk irin waɗannan za a ga suna shiga ta sarauta da su da yaransu. Suna rawani in za su yi waƙa. Yawanci yaran nasu ko ba su yi rawani ba, waɗansu daga ciki, musamman dattijai daga cikinsu, suna yin rawani. Suna yin dai shiga irin ta sarauta da irin kayansu da ka gani, ka san daga ainihin fada suke. Sannan kayan kiɗansu yawanci ba irin na makaɗan jama'a ba ne. Yawanci kayan kiɗansu akwai taushi, akwai kotso, akwai jauje nake jin. Ba su dai da yawa. So duk yawanci irin waɗannan kayan kiɗan suke amfani da su, kuma za ka riƙa jin sautin kusan iri ɗaya ne na kayan kiɗan nasu.
Sosai.
Ba su cika bambanta da sauran kayan kiɗan da suna da bambanci kai, sorry, da sauran kayan kiɗan da makaɗan wanda ba na sarauta ba suke amfani da su.
Da shi Kansa taushin.
Da yauwa, kaga kamar taushi da kotso yawanci. Sai dai ba zan iya siffanta maka yadda suke ba, dan na manta kamanninsu. Amma dai duk wanda ya san Ɗan Ƙwairo da waƙoƙinsa zai san irin kayan kiɗan da yake amfani da shi, musamman kuma shi wancan Sarkin Taushin ma da aka faɗa, kaga da ji an san da ainihin wannan yake yi.
Da shi taushin.
Sannan kuma su kansu makaɗan jama'ar, makaɗan sarautar kai, sukan yi wa wani abun ba harkar sarautar ba waƙa, amma sai ta danganci basarakensu. Kamar akwai wanda na saurari wata waƙa da ya kwanan nan, ba kwanan nan ya yi ta ba, na ji ta dai kwanan nan, ko kuma in ce na sake jin ta kwanan nan, wanda ya wa Sardauna, makaɗin Sardauna ne, marigayi, ya waƙe gonarsa. Kuma daga gonar ya waƙe fura da ake samu daga gero daga gonar. Ya yi wa fura waƙa sosai. Na manta sunansa wallahi. Amma dai ya yi waƙe fura da aka samu geronta daga gonar Sardauna. Har ya ce wannan gona gashi, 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 gashi. Akwai kuma wanda ya yi wa doki waƙa. Wani ɗan filin dokin Sarki Isa, Sarkin Isa.
Jan kiɗa, Jan kiɗi ko?
Hamisu, wannan Jan kiɗi kenan ko? To shi.
Salihu Jan kiɗi.
Salihu Jan kiɗi, very good, yauwa. To akwai waɗanda suke ba sarakan ba, sukan yi waɗansu abubuwan waƙa amma na sarakan. Kaga wancan ai sarkin dokin sarkinsa ya wasa. Shi kuma wannan gonar sarkinsa ya wasa. Ko ba haka ba? So yawanci kuma su sukan yi waƙoƙinsu ne su yabi sarkin ko su yi wa wanda yake gaba da sarkin habaici ko zambo. Yauwa, yawanci abin da suka fi kenan. Waɗannan ana ce musu jigo ko? Waɗannan jigogin guda uku yawanci sun fi waƙa a kansu.
Wasu ce turke ko?
To, eh, haka ne. To.
Yanzu malaman nazarin waƙoƙin baka na
Shi sa ce maka ai ban yi zurfi akan wannan ɓangaren ba, amma daidai da gwargwado na ɗan fahimci waɗansu abubuwa daga ciki. To waɗannan abubuwan su suka fi yin waƙa a kai. Kuma kamar yadda na faɗa, za ka ga shigar su ta sarauta ce, kuma ba sa yi wa kowa waƙa sai sarkinsu. In sun wa wani, to sarki ya ba da izini.
Ka kamar Ɗan Ƙwairo ya yi wa sarakai da dama waƙa, ya yi wa Sarkin Muri, amma shi sarkin Kudun Gusau shine sarkinsa. A Zamfara kenan ko? Yauwa, to shine sarkinsa, Sarkin Tsafe ko? Ina jin shine dai Sarkin Kudun Gusau ɗin. To ya yi wa Sarkin Muri, ina jin ya yi wa, ba na jin zai rasa yi wa Sarkin Kano fa. Akwai dai waƙoƙi da dama da ya yi wa sarakai waɗanda ba sarkinsa ba. Yauwa. So kaga akwai alamar, me zan ce, 'yanci ko dai da ko yaya. Kuma duk abin
Ko kuma kamar yadda ka faɗa ɗin, sai da yardar Sarkin nasa.
sai da yauwa. Sannan shi kuma duk abin da ya samu daga wurin wancan da je yi wa waƙa, to zai zo ya nuna ubangidansa, ga alherin da na samu, gashi gashi gashi, sai dai ban san yadda ake da alherin nan ba. Amma dai zai kawo, zai nuna ya ce ga abin da ya samu gashi. Kaga magana ce ta biyayya. Ba wani irin ko wani tawaye ko wani tada jijiyar wuya wa a'a, suna mutunta juna. Su a matsayinsu na iyaye gidansu suna mutunta su daidai gwargwado, su kuma a matsayinsu na yaransu su ma suna ainihin kare kansu. Sannan ko da a cikin 'ya'yan sarkin ne wani ya yi ba daidai ba, to mawaƙi yana da damar fa ya ci masa mutunci. Ka gane ba?
A cikin waƙa.
Su sarki sarki shine nasu, ba ruwansu da wani ko 'ya'yansa. A'a, in kaga sun yabi 'ya'yansa, to 'ya'yansa ne uban biyayya. In ko ba sa yi, ba lallai ba ne ya zama sun abin nan. Yawanci kuma an fi gano wannan in aka zo kamar canjin sarauta, ko kuma an samu wani yanayi da wani sarki ya mutu za a naɗa wani. To waɗanda suka taso suna neman sarautar nan.
Kujera.
Kujerar, yauwa. To fa duk wanda Allah ya sa bai nasara ba, ba mamaki ya samu kansa ana masa zambo. Ko ana yi masa habaici, ko ana masa gugar zana. Ai ka gane ko? So magana ce ta wanda yake kai, kuma in Allah ya sa dama shi ne ubangida, to da shi za a tafi. Amma ban taɓa jin wani mawaƙi ya zo daga baya ya soki sarkinsa bayan sarautar ta kuɓuce masa, ko kuma bayan misali ya bar sarautar, ko dai wani abu irin wannan ba. Gaskiya sukan yi ƙoƙari su mayar, su tsaya.
Suna halacci.
Su, yauwa, suna nuna halacci. Yauwa. So wannan ɓangaren makaɗan Sarauta kenan, makaɗan fada, yauwa, ana ce musu makaɗan fada.
fada.
Yauwa.
Masha Allah.
To banda su kuma akwai waɗanda ake kira da makaɗan jama'a. Su kuma makaɗan jama'a su kuma su ma sun kasu kashi-kashi. Akwai makaɗan maza, akwai makaɗan farauta, akwai na ban dariya, da sauransu, suna da yawa. Kamar su makaɗan maza su ne wanda suke wa mutanen da suke kokawa ko dambe ko ɓarayi waƙa. Ko? Kaga akwai Ɗan Anace, akwai wannan wanda yake wa ɓarayi waƙa. Ba Kasu Zurmi ba.
Kasu Zurmi, wannan.
Wannan Gambo.
Gambo.
Gambo, yauwa. To kaga ana ce musu makaɗan maza. Ai wannan kaga sunan ai a fili yake. Duk wani wanda yake nuna jarumta a sana'arsa, to shi suke waƙa. Suna ziga shi, suna masa kirari. A kirarin nan ba lallai ba ne ya tafi da tsarin musulunci. Don bana manta akwai wata waƙa da na taɓa ji ta Ɗan Anace yana kuranta wani gwarzonsa.
Shago.
Cewa wane Ɗan Audu banda sallah kullum, domin sallah tana rage. To, wallahu a'lamu. A ce da ka banda sallah kullum magana ce da ta kaucewa addini ƙarara. Amma shi me isa ya yi ta? Ta yiwu wataƙila akwai wasu 'yan tsubbace, ba zan ce tsubbace-tsubbace ba, wani yanayi da sukan ɗora gwarazan nasu a kai, ko kuma wani yanayi da suke tunani tattare da sana'ar tasu ta misali wannan damben da wataƙila suke bi, wanda suke ganin cewa in aka yi sallah kullum abun ba zai yiwu ba. Nan dai akwai kauce hanya dai, ba wata garda, ba wani tantama a kai. So waɗannan su ne makaɗan maza.
Akwai irin su Sabo Wakilin Tauri.
Yauwa, akwai wannan Hamisu. Hamisu, Hamisu, shine Yauwa, shine yayi wa Sabo Wakilin Tauri waƙa.
Hamisu Mai Ganga.
Za su zo a waƙoƙinsu duk za ka ji magana ce ta ainihin ziga a ainihin gwarazan nasu, ko kuma faɗar wani abun bajinta da suka yi. Ka gane ba? Cewa mutum ya zo ya kirari taro kamar kasuwa ya tarwatse. You know. Shi kuma Gambo in yana waƙa, aka ce duk sanda je waƙa sai an yi shahararriyar sata a garin. Amma wani lokacin aka yi satar, ana nuna ƙwarewa ne wajen sata, amma akan dawo da wanda aka yi wa satar kayansa. Kamar yadda na taɓa ji, amma ban sani ba ko ya yi waƙa a Kano, amma dai ban sani ba ko hakan ta taɓa faruwa a Kano, amma an ce yakan yi. Akwai sanda ya taɓa yin, suka yi wata waƙa tare da, ina jin ko Sani Ɗan Indo ne?
Da Gambo ya yi waƙa, Sani Ɗan Indo ma yana waƙa, da Gambo ya yi waƙa ya zuga mutanen sa ya tsima su. Ɗan Indo ya nemi tarin da ya rasa. Daga baya aka je ya kai kuka wajen Gambo, Gambo ya magana, aka dawo masa da kuɗin.
Aka dawo da.
To wallahi alam ta faru ko bata, amma dai gaskiya na ji labarin wannan ɗin.
To dakta, lokaci ya riga ya cin mana. Muna godiya da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Masha.
Masu kallo da masu sauraro, duba da yanayin lokaci dole a nan za mu naɗe tabarmar shirin. Da fatan kun ji daɗin shirin, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da mu. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku ne, Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya bisa.